Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafi mai suna Nazbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da ni Aisha Ahmad Iguda don jin yadda za ta kasance. Duk ba wannan bane matsala. To menene? Ina jinki. Sai da ta gyara zama daga can ɓangaren sannan ta fara da maganar cewa Minal shi baya so na, ni ce nake son shi, amma yake wulaƙanta ni don kawai na ce ina son shi. Kika ce baya son ki? Eh, haka ne Minal, ke ma abin zai baki mamaki ko? Sosai ma. Ke dai bari kawai. Minal, a da idan aka ce min zan so wani kamar yadda nake son Nazbir a yanzu, to zan ƙaryata mutane. Don sanin hakan ba zai taɓa kasancewa ba. Amma sai gashi kash Minal, wai yau ni ce nake bin namiji akan ina son shi, shi kuma yana wulaƙanta ni. Ni da maza suke bi na ina wulaƙanta su, amma yau ni ake wulaƙantawa haka Minal. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Minal ta fara rarrashinta har sai da ta samu ta yi shiru. Ci gaba ta yi da bata labarin soyayyar da take yi wa Nazbir ɗin da ma irin wulaƙancin da yake yi mata. Bata ɓoye mata komai ba, hatta abin da ya yi mata yau ɗin nan, don ta yarda da ita. Sai da ta gama bata labarin komai sannan ta ce, kin ji matsalar da nake ciki. Nisawa Minal ɗin ta yi, kar ki damu, ina nan zuwa Abujan zan shigo. Sai mu san abin da za mu yi. Amma ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwar komai a ranki, kin ji? Kai ta ɗaga kamar Minal ɗin tana ganin ta. Minal ɗin take cewa ai ko zan zo na ga wannan mutumin da ya nasarar sace zuciyarki. Daga can ɓangaren ta ce bari na turo miki hotonsa ki gan shi. Okay ta ce mata kafin su kashe wayar da suke yi. WhatsApp ɗinta ta shiga tana kunna datar ta sai ga saƙon Sima ya shigo. Fara dubawa ta yi don dama don su ta. Masha Allah ta faɗi bayan da ta buɗe hoton. Dole Sima ki rikice, irin wannan kyau haka. Shiru tai tana zubawa hoton idanu. Wata irin zabura ta yi don ganin tsantsar kamar da suke yi. To dama Sima ta san ƙanin shi ne ko kuwa a'a, ya aka yi? Bidiyo call ta kira Sima. Amsawa ta yi don dama jiran kiran take yi mata. Ganin ta duk a firgice ne ya sa ta sake tambayar ta, me ya faru ne Minal? Sima, dama kin san shi ne? Ƙanin wa kuma? Ƙanin Nazbir mana, Bilal. Bilal ta faɗa cikin tashin hankali. Eh mana, baki sani ba dama? Haba dai Minal, kin san ai ban sani ba, dan da na sani da na sanar da ke, amma wallahi ban sani ba. Tsaki ta ja, wallahi ki dai wani lokacin akwai ki da abin haushi. To ko ba a faɗa miki ba, ai ke ya kamata a ce kin gane haka, ko da kuwa ta sunansu ne, balle ma ga kamanninsu nan babu abin da ya raba su. Kamanninsu iri ɗaya, daga kin gansu ko ba a gaya miki ba kin san ɗan uwansa ne na jini. Hannu ta ɗora a ka ta ce Minal, na shiga uku, wallahi Nazbir ba zai taɓa aure na ba matuƙar kuma Bilal ya sanar da shi abin da na aikata. Minal ta ce ba lallai ya faɗa mishi ba, me yasa kika ce haka? Kin san ai ya zama dole ya sanar da shi. In dai shi ɗin ƙaninsa ne, ba ni da sa'a a cikin rayuwata dai Minal. Ta yi maganar tana fashewa da sabon kuka. Da ƙyar Minal ta samu ta rarrashe ta ta shiru. Sai da ta tabbatar ta samu natsuwa sannan suka ajiye wayar bayan ta tabbatar mata da za ta zo kwanan nan. A ɓangaren Nazbir kuwa tafiya suke yi ba wanda yake cewa kowa komai. Dan shi Khalil ya mai da hankalinsa ne ga tuƙin da yake yi. Shi kuwa gogon yana ta faman danna laptop ɗin da ke kan cinyarsa. Sai dai lokaci zuwa lokaci yana ɗan yi wa Khalil ɗin tambaya game da abin da ya fahimta a cikin fayil ɗin. Sun ci gaba da tattaunawa har zuwa titin da ya raba hanya huɗu. Tsayawa suka yi don dama idan dai aka biyo wannan titin to ka san abin da ka biyo. Ga shi dai babban titi ne da mafiya yawan ma'aikata ta wannan titin suke bi zuwa gurin aikinsu. Amma sakamakon cunkoso ya yi yawa ya sa wasu da dama suke zagaye ta cikin unguwanni. Ɗan tsaki Khalil ɗin ya ja, don Allah kalli ka ga, kwata-kwata ma ba motar da take tafiya. Sun tsaya suna kallon mutane suna ta wucewa. Ƙara jan tsaki ya yi. Ko wa ya gaya musu ba mu da abin yi ne da za su zo su tsayar da mu a nan? Wallahi ba don mun riga mun shigo ba to da unguwanni zan bi. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi, amma wallahi da sai na bi. Ya ƙara shi maganar yana jefa wa Nazbir ɗin da ke kusa da shi harara. Ɗago kansa ya kalli Khalil ɗin, to me zai hana ka koma ka bi ta can ɗin? Sake hararar tasa ya kafin ya ce ai wallahi dan ba zan samu hanyar komawa ba, da sai na koma na bi ta can ɗin. Kallon sa ya ce malam, idan ba za ka ja motar nan ba to ka fita ka bani guri zan ja da kaina, tunda dai na san gidan ba wai ban sani ba. To ka sani ɗin ne ka ce na zo na raka ka, ai da sai ka tafi kai kaɗai ɗin. Ya yi maganar tasa da yin ƙwafa sannan ya ja motar suka bi hanyar da za ta kai su gidan malam ɗin. A ɓangaren Abida kuwa, kallon hannunta na yi da yake cikin nawa, duk faratanta sun yi datti. Amina, kin ga faratanki sun yi datti, ki bari na gyara miki kin ji Amina?
Matar malam da ke tsaye tana jin duk abin da nake faɗa ce ta ɗan dafa ni. Don kwanaki na so na yanke mata amma ta ƙi bari. Ganin kar na ji mata ciwo shi yasa na rabu da ita. Don har na fara yi mata tsifa ma sai jikin nata ya sake dawowa. Shine malam ya ce na bar ta. Ni ma kallon ta ne na ce, to mama, ai kan nata ne yayi datti da yawa. Kin ga fa hannunta ma. Bari na gwada ko za ta bari na tsefe mata kan nata. Sannan sai na yanke mata farcen. Shikenan. Faɗin mama tana juyawa ta fita don ɗauko min abin tsifa. Dawowa ta yi ta kawo min sannan ta fita ta bar gurin. Sake matsawa na kusa da ita na kamo kanta na ɗora a kan cinyata. Ga mamaki na kuwa ba ta yi ko ƙoƙarin hana ni ba, don kwanciyarta ma ta gyara a jikina. Ajiyar zuciya na sauke sannan na fara yi mata tsifar a hankali, ina yi ina kallon ta har bacci ya ɗauke ta. Sai da na gama tsifar sannan na fara saka kum ɗin ina taje mata shi a hankali saboda kar ta ji zafi. Don yadda take da gashin nan, idan na ce zan taje mata sosai za ta farka. Don duk da halin da take ciki kan nata bai zube ba, yana nan da yawansa, don tana da yalwar gashi ga cikarsa kamar yadda nawa yake. Don babu ko tantama ita na biyo, don duk da ban san mahaifina ba amma na san bana kama da shi kamar yadda nake kama da ammintawa. Hawayen fuskata na hau sharewa har na gama taje mata shi bata motsa ba. Tashi ne na fito daga ɗakin. Zaman yanke mata farcen nata na yi, sai da na gama yanke mata har na ƙafarta sai da na yanke. Tunanin yi mata kitso ne ya zo mini, amma ta ya tunda tana bacci? Matar malam ce ta shigo ta kawo mini abinci, ta tarar da ni ina ƙulla yadda zan yi. Kallo na ta yi, "Lafiya dai Abida?" Ɗan murmushi na yi na ce, "Lafiya ƙalau mama, ina so ne na yi mata kitso amma kan nata ya yi datti." "To bari na kawo miki babban roba sai na taimaka miki ki wanke mata a cikin robar." Murmushi na yi da faɗin, "Na gode mama." "Ba komai," ta faɗi tana juyawa ta fita. Dawowa ta yi da roba a hannunta. Wanke mata muka fara yi don har da ruwa ta zubo. Sai da muka wanke mata shi tas sannan mama ta fita da roba. Ni kuma na yi zaman yi mata kitso har kuwa na gama mata bata tashi ba. Shirin tafiya na fara yi don ganin yamma ta yi, har wasu masallatan ma sun fara kiran sallah. Fitowa na yi daga ɗaki na tarar da mama tana aikin abincin dare. Kallo na ta yi, "Abida, ba dai har kin fito ba, ba za ki tsaya ta tashi ba in ya so sai malam ya maida ke gida?" "A'a mama, wucewa zan yi kawai, tunda mun gaisa da na zo kafin ta yi bacci." Amsa min matar malam ta da cewa, "To Allah ya tsare, ki gaida innar taki." "Za ta ji," na faɗa na nufi hanyar ficewa daga gidan. Tafiyata na fara yi a hankali, ina cikin tafiyata don ban koyi nisa da barin gidan malam ba, sai na ga samarin nan da suka biyo ni ɗazu. Gabana ne ya yanke ya faɗi sanda na ga ɗaya daga cikin samarin nan ya ƙaraso inda nake. Kallo na ya yi da jajayen idanunsa ya ce da ni, "Ke wuce mu je." Ɗan kallonsa na yi a tsorace, bakina yana rawa na ce mai, "Ina za mu je kuma?" Baya na fara ja a tsorace ina girgiza musu kai. Wanda ya ƙaraso kusa da mu ne ya ce, "Wai Jaga, me kake yi ne da baka ɗauko ta ba?" Wanda aka kira da Jaga ya ce, "Yarinyar ce tana da taurin kai." Wancan ne ya sake cewa, "To za mu nuna mata taurin kai. Ga oga can yana jiran mu." Hannuna ɗaya ya kama da ƙarfi kamar zai karya min shi. Ni kuwa ƙarar azaba na saki don jin yana neman karya ni. Darjewa na fara yi ina neman hanyar da zan gudu, amma sai dai riƙon da ya yi min ba na wasa ba ne ba. Dan da suka ga zan ɓata musu lokaci bakina suka toshe, sannan wanda ban san ko waye ba ya ɗaga ni sama suka nufi wani lungu da ni. Nazbir kuwa a daidai lokacin da wa'innan samarin suka nufi cikin lungun da ita, su kuma a daidai lokacin suka shigo layin. Gabansa ne ya ji ya yi wani irin mummunar faɗuwa tare da harbawar girarsa ta hagu. Idonsa ya sake buɗewa sosai don ganin abin da idanunsa suke gani. Ba komai ba ne face wasu samari ɗauke da wata yarinya. Mai da kallonsa ya yi ga kan Khalil da yake tuƙinsa cikin kwanciyar hankali. Don ga dukkan alamu ma shi bai ga abin da yake faruwa ba. A fusace ya ce, "Khalil, faka motar nan a nan." Ɗan juyowa ya yi ya ce, "A kan me zan faka motar kuma?" Tsawa ya daka mai, "Na ce ka faka motar nan a nan Khalil." Shi kuwa Khalil guri ya samu ya faka. Shi kuwa don tsabar ɓacin rai ma idanunsa har sun yi jazir da su. Tun bai gama gyara fakin ɗin motar ba ya buɗe ya fito. Shi ma Khalil ɗin saurin kashe motar yayi ya fito ya bi bayansa. Dan shi tuni ma ya nufi wannan lungun da ya ga samarin sun shiga. Amma ko da ya ƙarasa tsayawa yana nazarin gurin dan bai san inda suka shiga da yarinyar da suka ɗauka ba. Dan gidaje ne da aka fara ginawa ba a gama ba. Kansa ya dafe, idanunsa ne suka sake kaɗawa. A hankali ya kalli Khalil da ya ƙaraso ya same shi. Sake tambayar shi yayi me yake faruwa, amma bai ce mashi komai ba. Sai ma guri ɗaya da ya ƙura wa ido. Shi ma Khalil ɗin kallonsa ne ya kai don ganin me yake kallo haka.
Hijabi ne a gurin ga kuma ribbon. To meye hakan yake faruwa? Khalil ya yi wa kansa wannan tambayar dan ba ma shi da amsar hakan. Dan shi Nazbir ɗin tuni ya shiga cikin wannan kangon. Bayansa shi ma Khalil ɗin ya bi don ganin abin da yake faruwa. Shiga gurin yayi yana bin sahun takalmin da ya gani. Daidai inda sahun takalmin ya tsaya shi ma ya ja ya tsaya yana waige-waige. Idanunsa ne ya sauka a kan bayan wani mutum da yake cikin wani ɗaki. Hanyar da za ta sada shi da ɗakin ya nufa, yana tunkarar ɗakin bugun da zuciyarsa take yi ya ƙara ƙaruwa. Daidai ƙarasawarsa gurin da suke, daidai nan ɗaya daga cikin mutanen nan ya sake bata wani mari. Dan duk da yadda suka riƙe ta hakan bai hana ta daina buge-bugen da take yi ba. Dan duk sun riga sun gama raba ta da tufafin da yake jikinta. Ƙoƙarin kare kanta take yi amma hakan ya gagara dan duk sun rirriƙe ta. Kanta ta fara girgiza musu alamun roƙo, amma da yake babu Allah a ransu ba su ji ko roƙon da take yi musu ba. Cikin zafin nama ya ƙaraso inda suke, da waɗanda suke riƙe da ita ya fara. Bai yi wata wata ba ya shiga dukansu kamar Allah ya aiko shi. Da ƙafarsa ya kai wa wanda yake duƙe a kan yarinyar naushi. Su kuwa ba su ga zuwan kowa gurin ba sai jin saukar duka da suka yi, don kuwa dukan su suke yi kamar Allah ya aiko shi. Dan har ogan nasu da tunda ya kai mai wannan naushin ya koma gefe a sume, bai ƙyale shi ba. Sai da Khalil ya ga yana ƙoƙarin yin kisan kai, ya ƙaraso gurin da sauri don shigowarsa gurin kenan ya ga abin da yake faruwa. Dan shi bai ma lura da yarinyar da ke gurin ba, da ta koma can gefe ta ƙanƙame jikinta tana kuka. Ƙoƙarin janye shi ya fara yi amma abin ya gagara, dan kuwa sai ma ƙara haɗa kansu da yake yi. Da ƙyar Khalil ya samu ya daina dukansu, amma sai faman huci yake yi kamar kumurcin maciji. Saurin juyawa Khalil ɗin ya yi bayansa inda yake jin kukan yarinyar. Saurin kau da kansa ya yi don kuwa tufafin jikinta duk sun yayyage. Shi ma Nazbir ɗin kallon inda take ya yi. Da sauri ya cire jaket ɗin jikinsa sannan ya fara takawa zuwa inda take. Ita ma jin takun mutum na sake matsowa inda take sai ta ƙara ƙanƙame jikinta tana kuka. Ji kawai ta yi an kama kafaɗarta an miƙar da ita. Ƙoƙarin duƙewa ta sake yi amma ta ji an daka mata tsawa. Jikinta ne ya sake ɗaukar rawa, shi kuwa rigar da ke hannun shi ya saka mata a jikinta. Ai kuwa sai ga rigar ta kawo mata har gwiwarta. Hanya ya nuna mata alamun su je. Tafiya ta fara yi shi kuma yana biye da ita. Fitowa suka yi daga cikin kangon gabaki ɗaya. Ƙarasawa ya inda hijabinta yake yashe, ya sa hannu ya ɗauko hijabin da ribbon ɗinta. Shi kuwa Khalil yana tsaye yana kallon ikon Allah. Dawowa ya yi inda ya bar su da kayan a hannun shi ya ce, "Mu je," ya faɗi yana yin gaba. Tafiya suka yi har wajen da suka bar motarsu. Bayi ya buɗe mata kafin ya ce da ita ta shiga. Baki Khalil ya buɗe har ma da hanci dan ya ga abin da bai taɓa gani ba. Wai yau Nazbir ne ya sa hannun shi ya buɗe wa yarinya ƙofa. Shi fa tun da suke tare da shi bayan umminsa bai taɓa buɗe wa wani ƙofa ba. Amma sai ga shi yau ya sa hannu ya buɗe wa wannan yarinyar da ba za ta wuce sa'ar autarsu ba. Tabbas yau dai da wani ne ya bashi wannan labarin to zai ƙaryata shi ne, don sanin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Amma sai ga shi ya gani da idonsa ba wani ne ya bashi labarin hakan ba. Mamaki ne yake neman kashe shi a gurin. Tsakin da Nazbir ya ja ne ya sa shi dawowa daga nisan da ya yi a tunani. Kallonsa ya ce, "Malam, idan ba za ka tafi ba ne ka faɗa min," don har ma ya riga ya shiga cikin motar. Amma shi Khalil ɗin ba shi da niyyar ya shigo su tafi. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke yana zagayawa wajen mai zaman banza. Don yanzu Nazbir ɗin ne zai yi tuƙi. Abin da ya sake ɗaure mai kai kenan don ganin zai yi driving da kansa. Amma sai ya yi shiru bai ce komai ba. Ya shiga suka fara tafiya. Sai da suka fita daga unguwar sannan Khalil ya ɗan kalli yarinyar ya ce, "'Yan mata, ina ne gidanku? Ko wannan unguwar kike?" Hawayena na sake sharewa sannan na girgiza kai na ce mai, "A Dakwa nake." Ɗan kallo na ya yi da mamaki ya ce, "Wacce Dakwa? To ai nan ma Dakwa ce ko?" Ɗaga mai kai na ce, "Eh, muna ta can tsallaken ne." Ok, ya ce, amma sai ya sake jefo min wata tambayar. Ya ce, "Amma me yasa kika fito ke kaɗai a wannan lokacin ba tare da wani naki ba?" Idona na ɗago na kalle shi na ce, "Don wani nawan ne na fito ni kaɗai." Shiru yayi yana nazarin kalaman nawa. Ɗan juyawa yayi ya kalli gefen da Nazbir ɗin yake. Da ya shiru kamar bai san abin da suke yi ba. Amma ya sani sarai yana jin su duk abin da suke cewa, maganar ce dai kawai ba shi da niyyar yi. Sai da suka hau babban titi sannan cikin muryar nan tashi kamar baya son yin magana ya ce, "Ina za mu yi? Ni ban ma san da ni yake ba don na sake mai da kaina ƙasa." Khalil ne ya ce mini, "Ki yi haƙuri, haka rayuwa take.
Ki fawwala wa Allah komai. Ɗagowa na yi na sake kallon shi, jinjina min kai ya yi alamun tabbatarwa. Hawayen fuskata na sake sharewa, sannan ya sake maimaita min abin da Nazbir ɗin ya ce. Nuna musu inda za mu yi na yi, sannan na ci gaba da yi musu kwatancen gidanmu. Muna shiga farkon layin namu na ce su sauke ni a nan, zan ƙarasa da kaina. Ba sai sun shigar da ni ba, amma mutumin nan ya kunnen uwar shegu ya ci gaba da tuƙinsa. Ni kuwa ba komai ne ya sa ni na ce su sauke ni a nan ba, sai gudun maganar mutanen unguwarmu da kuma mutanen gidanmu. Don ganina a cikin wannan motar ba ƙaramin magana zai ja min ba, don ba za a yi la'akari da abin da ya so samuna ba. To ya ma zan fara faɗa wa 'yan gidanmu ga abin da ya so faruwa da ni? Dama suna jifa na da wannan kalaman, ina ga sun ji abin da ya faru da ni. Ai shi kenan an ƙara wa ɓarna dawaki, don na san zaman gidan nan sai ya gagare ni. Sake kallon sa na yi na ce, don Allah ka tsaya ka sauke ni a nan. Khalil ne ya ce min, saboda me? Ki bari mu ƙarasa ladanmu mana. Kin ga kuma za mu yi wa iyayenki bayani. Da sauri na girgiza kaina na ce, a'a wallahi ba sai kun yi musu bayanin komai ba. A karon farko ya juyo ya kalle ni ya ce, dalili? Kaina na girgiza na ce, babu komai, amma don Allah kar ku faɗa musu abin da ya faru da ni. Na roƙe ku don Allah kar ku ce musu komai. Ɗan kallon juna suka yi, sannan Khalil ya juya zai sake yi mata wata tambayar, sai Nazbir ya girgiza masa kai alamun kar ya ce komai. Shiru kuwa ya yi, bai sake cewa komai ba har sai da suka tsaya a ƙofar gidan da na nuna musu. Ɗan kallo na Khalil ya ce, mun iso. Gefen da nake na kalla, gabana ne ya yi wata mummunar faɗuwa don ganin su Baba Habibu. Don dama a nan suke zama bayan sun dawo daga sallar magariba, sai sun yi sallar isha sannan sai su shiga gida. Kallon yadda na rikice a lokaci guda ne ya sa Khalil ce min, da matsala ne? Kai na girgiza musu, sannan na sa hannuna da yake faman yin rawa. Don tsabar yadda yake yin rawa na kasa natsuwar da har zan iya buɗe motar. Jikina a saliɓe na fito daga cikin motar, kaina a ƙasa na ce, na gode. Ban jira cewarsu ba na shiga cikin gida ina haɗa hanya. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Nazbir ya sauke bayan ta shiga gida, sai da suka kwashi wasu 'yan sakanni kana suka bar gurin. Inna, ina kuma za ki na ganki da hijab? Na faɗi ganin innar sanye da hijabi. Ni Hadiza, ke kuwa 'yan nan ina kika shiga tun ɗazu hankalina ya tashi? Jikinta na faɗa ina sakin sabon kuka. Lafiya, me yake faruwa, ko wani abin ne ya same ki? Ta jera min duka waɗannan tambayoyin a rikice. Cikin kuka nake bata labarin duk abin da ya faru. Ina jin ta ta sauke ajiyar zuciya. Ki daina kukan tunda Allah bai ba su nasara ba. Ki je ki huta ki ci abinci. Da to na amsa mata na nufi ɗaki. Jaket ɗin jikina na cire ina shaƙar sassanyen ƙamshin da ke jiki. Kawai sai na tsinci kaina da yin murmushi. A ɓangaren Hajiya Balaraba kuwa, bayan ta sallami 'yar aikinta, abinci ta fara ci hankali kwance, tana fama da latsa wayarta kamar ta manta da mutane a falon. Fitowar su Abdul da Anas ne ya sa su Gwaggo da suke zaune a falon suka kai kallon su inda suke. Ƙarasowa suka yi cikin falon. Abdul ne ya fara ƙarasowa inda suke. Duƙawa yayi yana cewa, Gwaggo ina kwana, an zo lafiya? Dan shi babu ruwan shi, ya fita zakka a cikin ɗakin su. Gwaggo ce ta amsa mai da lafiya ƙalau. Miƙewa ya nufi inda momin tasu take, tana ta watsa masa wata muguwar harara. Kawar da kansa yayi kamar bai ga hararar da momin take yi mai ba. Ya ce, Momi an tashi lafiya? Ban tashi ba marar zuciya, kai dai na rasa a inda ka ɗauko wannan rashin zuciyar taka. Dan ni ba haka nake ba, duk wanda baya so na to ni ma ba zan taɓa son shi ba, ko da kuwa shi wane. Amma kai kana ganin irin abin da suke yi mana a cikin gidan nan ko a jikinka, saboda ba ka kishi na. Ki yi haƙuri kawai ya iya ce mata, sannan ya miƙe ya fita zuwa makaranta. Shi kuwa Anas zama ya yi suna gaisawa da su momin tasu. Gwaggo ce ta ɗan kalle shi ta ce, Ana so kar dai ka ce min baka daina wannan zuƙe-zuƙen naka ba. Hararar ta ya ce, wai Gwaggo ba na ce miki ki daina ce min wani Anaso ba? Idan ba za ki ce min Anas ɗin ba to kawai ki bar shi, ba sai kin faɗi sunan ba. Dadi ne ya ce, kai Anas, gidanku mahaifiyar tamu kake faɗawa haka? Kallon Daɗi ya ce, to Daɗi baka ji sunan da take gaya min ba? Sadi ce ta ce, wallahi kuma sunan ya fi dacewa da kai. Yunƙurowa ya yi zai dake ta, amma momin tasu ta hana shi ta hanyar cewa, kar ka kuskura ka dakar min ita. Ya ce, yanzu ke ma momi haka za ki ce? To me kake so na ce, ko na bari ka dakar min ita? To ba zai yiwu ba. Miƙewa ya yi ficewarsa. Kai kawai Daɗi ya girgiza. Gwaggo ta ce, Amadu ka faɗa min gaskiya.
Shin Anaso ya daina wannan zuƙe-zuƙen ko bai daina ba? Kansa ya yi ƙasa da shi ya ce, Gwaggo, insha Allahu muna sa ran shiryuwarsa, tunda a kwanakin nan kusan tare muke zuwa da shi masallaci. Kin ga kuwa ai muna sa ran shiryuwarsa. Baki ta taɓe ta ce, to wannan da an bar wa dangin ubansa ai sai dai ya ƙarasa lalacewa, tunda ba iya kwaɓarsa za su yi ba. Dadi ne ya miƙe ya ce, Gwaggo, zan fita, kuma zuwa anjima za mu zo da Alhaji Usman don zai zo ya gaishe ki. Washe baki ta yi, kai kai kai, to madalla. Sai ka dawo, shi kuma zai zo ya same ni. Ya sa ni nai ta zaman jiran sai ce min zai zo amma ya ƙi zuwa. Dadi kuwa murmushi ya yi don dama ya san za a rina. Ƙasa ya sake yi da kansa ya ce, afwan Gwaggo, wallahi ya so zuwa, abubuwa ne suka yi mai yawa. Baki ta taɓe ta ce, ku dai kuka sani. Fita Dadi kawai ya yi, don ya san dai wannan maganar bata mutu ba a gurin Gwaggo. Fitarsa babu jimawa sai ga Tijjani ya shigo, da su Gwaggo suke zaune a falon ya fara cin karo. Wani irin kallo ya yi musu kafin ya ce, kai tsohuwa, an zo a kwashi banza kenan. Ya ƙarasa maganar tasa yana watsa musu jajayen idanuwansa. Gwaggo ce ta ce, amma dai kai akwai mutumin banza, ni za ka kalla ka ce an zo a kwashi banza, to daɗin abin dai ba Balaraba ce ta haifa min shi ba. A daidai lokacin ƙarasowar Momi gurin, daidai nan Gwaggo take faɗar wannan maganar. Kallon ta Momi ta mayar kan Gwaggo ta ce, eh, ban haifa miki shi ba, amma ki sani na aure shi kuma yanzu na fi ki iko da shi. Mardiya ce ta ce, ƙarya kike Balaraba, ke baki isa ki ce wai kin fi Gwaggo iko da Yaya Ahmad ba, dan kina taƙama da wannan ɗan ƙaramin asirin naki, shine kike ganin wuyanki ya kai tsaiko. To ki sani kin yi kuskure, kin san ni ba tun yanzu ba, kuma kin san abin da zan iya aikatawa. Saurin dakatar da ita Momi ta yi ta ce, me za ki iya aikatawa? Mardiya, babu abin da za ki iya yi tunda har a wancan lokacin ba ki iya yin komai ba, to ki sani a yanzu ma ba za ki iya yin komai ba. Ita ma Mardiyan kallon ta ta ce, Balaraba kenan, wannan ne ya baki ƙwarin gwiwa kenan, dan a wancan lokacin ban yi komai ba shine yake nufin yanzu ma ba zan iya ba. Ai kuwa in dai haka ƙaramar ƙwaƙwalwar nan taki ta baki to kin yi kuskure, dan kuwa ina mai tabbatar miki da cewa da ƙafarki za ki fita daga cikin gidan nan a wulaƙance, kuma za ki tuna da wannan maganar da na faɗa miki a ranar da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Cikin ƙaraji Balaraba ta katse ta da cewa, ƙarya kike Mardiya, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ni da gidan Ahmad mutuka raba, wai takalmin kaza, ba abin da zai fitar da ni daga cikin gidan nan. Murmushin tura haushi Mardiya ta saki ta ce, za ki fita kuwa, muna nan da ke za ki gani kuma. Ta ƙarasa maganar tana kama hannun Gwaggo suka yi wucewar su ɗaki. Bayan su ta bi da kallo har suka shige. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa, shi kuwa Tijjani wucewar shi yayi ɗakin shi hankali kwance kamar ba shi ya jangwalo faɗan ba. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsayar ta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.